Allah madaukakin sarki ya yi bayani a cikin wannan ayar hanyoyin da mutum yake mai, hanyoyin da shiriya ke ratsa mutum. Shi ne ko dai ka ga abu da idonka, ganin wannan abun ya yi tasiri kanka ya sa ka yadda da Allah. Kamar mai al'ayatul kauniyya, ayoyin da suke cikin duniyar nan, ka ɗaga kai ka ga sama bakwai bi gairi amadin, ba su da wani gimshiki, ka ga rana, ka ga wata, ka ga tauraru, dare ya tahi, yini ya zo, ga ƙasa Allah ya shinhiɗa, ya saukar da ruwa bayan ƙasa ta bushe ya rayar da ita. Waɗannan ababe, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Waɗannan ayoyi ne wanda idonka zai gani su gamsar da kai cewa wannan duniyar ba haka aka same ta haka kawai ba. Akwai Allahn da ya halicce ta. Allahn da ya halicce ta ɗin nan shi kaɗai ne wanda ya cancanci a bauta mai. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce ya ku mutane, ku bauta wa ubangijin da ya halicce ku, ya halicci wanda suka gabace ku, don ku samu takawa da jin tsoron Allah. Sai Allah ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan. Allah shine wanda ya shinhida muku ƙasa, was samaa bina'an, yayi muku saman nan gatanan kamar gini akan ku. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga cikin giragizai. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya hitar muku da abinci daban-daban na itace wanda yake zamantowa arziki gare ku. Sai Allah ya ce to fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya ma Allahn da ya muku waɗannan ababen kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhali kun san da ba wanda ya waɗannan ababen sai Allah. To ga wannan ne hanya ce daga cikin hanyoyin da ke sa ka gane gaskiya ta hanyar kallon halittar da Allah ya. Sannan hanya ta biyu, as-sam'u, abinda za ka yi. Za a karanta ma ayoyi na Alkur'ani, ka ji su, ka saurare su, su ratsa zuciyarka, ka fahimci cewa wannan ba daga wai ɗan adam yake ba, a'a, saƙo ne daga Allah maɗaukakin sarki, sai mutum ya sallama ya imani. Na taɓa baku misalin wani mutum da ya musulunta, ya karanta Alkur'ani, ya ce tun daga Fatiha ya gangaro Bakara, ya ce amma bai yi imani ba sai da ya zo kan tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ya ce nan ne ya gamsu ya yi imani cewa daga Allah ne. Ya ce abin da ya ba shi mamaki shi ne Abu Lahabi ɗin nan yana rayu kuma annabi yana rayu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya hito cikin jama'a ya ce Abu Lahabi ɗan wuta ne, ga aya Allah ya saukar. Ya ce inda wannan maganar ba daga Allah ba ne, Abu Lahabi ko dan ya karyata annabi da yana iya hito ya ce ya yi imani, ko da bai yadda ba da zuciya, amma ko akan harshen shi bai yi haka ba sai da mutu ya je wutar. Ya ce wannan ya nuna wannan maganar tabbat yada abi lahabin wa tabba, ya ce wallahi ba daga Muhammadu take ba. To kaga wannan abu ne ya karanta, ya saurara, ya tsaya ya fahimce shi fahimta ta basira, sai gaskiya ta ratsa ne, gaskiya ta ratsa zuciyar shi.